Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka. Shi yayi game da ƙalubalen da ke gaban jam'iyyarsa ta ADC a kudancin ƙasar, amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Babbar mai shari'a ta Amurka Pam Bondi na fuskantar wani kwamitin majalisar wakilai kan yadda ma'aikatarta ta sarrafa miliyoyin takardun da ke da alaƙa da marigayi Jeffrey Epstein. A wani kace na ce da aka yi, ta ƙi amsa tambayar da ɗan majalisa Jerry Nadler ya yi mata kan ko me yasa har yanzu ba a gurfanar da sauran abokanan aikata laifin Epstein ba. Ta shaidawa kwamitin cewa sunan Shugaba Trump ya fito sau da dama a cikin kunshin bayanan, amma kuma babu laifin da ya aikata. Ms. Bondi ta baiwa mutanen da suka tsira daga cin zarafin Epstein haƙuri kan cin zarafinsu da ya yi. Mutanen da aka ci zarafin nasu sun zargi sashen shari'a da kare mutanen da ke da hannu ta hanyar goge sunayensu.
The Justice Department is facing calls to release all of the
Wakilar BBC ta ce sashen shari'a na fuskantar kiraye-kirayen sakin dukkanin kundin bayanai kan Epstein tare da rufe bayanan mutanen da suka tsira daga cin zarafin. Shugaba Trump na karɓar baƙuncin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House domin tattaunawar da za ta mayar da hankali kan Iran. Netanyahu zai yi ƙoƙarin amfani da tasirinsa wajen tabbatar da cewa a tattaunawar da Amurka za ta yi da Iran an haɗa da batun dakatar da shirin Iran ɗin na makamai masu linzami da kuma goyon bayan da take baiwa ƙungiyoyi kamar su Hezbollah da Hamas. Mr. Trump ya ce yarjejeniya mai kyau na nufin a dakatar da shirin makaman nukiliya da kuma makamai masu linzami. Sai dai Tehran ta nanata cewa babu wani abu da za ta yarda a tattauna a kai illa shirin ta na nukiliya. An ci gaba da tattaunawa ne a makon da ya gabata bayan Amurka ta jibge dakarunta a yankin. Gwamnatin Trump ta ɗaura alhakin rufe sararin samaniyar filin jirgin sama na El Paso da ke Texas na wucin gadi kan kutsen wani jirgi mara matuki na Mexico. Tun da farko an sanar da rufe sararin samaniyar na kwanaki 10 saboda dalilai na tsaro, amma bayan wasu sa'o'i an janye matakin. Sakataren kula da sufuri Sean Duffy ya ce an ɗauki matakin cikin gaggawa na kakkaɓo jirgi mara matuƙin.
The city's mayor, Renard Johnson, voiced criticism of the Trump
Wakilin BBC ya ce magajin garin El Paso Renard Johnson ya soki gwamnatin Trump da hukumar kula da sufurin jiragen sama kan kin aiki tare da gwamnatin El Paso ko kuma gargaɗinta kan lamarin. Shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce suna gudanar da bincike kan rufe sararin samaniyar filin jirgin saman da ke kan iyakarsu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa da BBC. Firaministan Canada ya ce ƙasar baki ɗaya na makoki bayan harin kan mai uwa da wabi da aka yi jiya Talata a wata makaranta a yankin British Columbia. A yayin da ya isa majalisa, Mark Carney ya nuna damuwa tare da tausayawa a yayin da yake shaidawa mutanen ƙauyen Tumbler Ridge da lamarin ya ritsa da 'yan uwansu cewa al'ummar ƙasar baki ɗaya na taya su jimamin rashin kuma suna tare da su. Ya buƙaci a saukar da tutocin da ke gine-ginen gwamnati na kwanaki 7. Mutum bakwai aka kashe a makarantar, inda shi ma wanda ake zargin da kai harin aka tsince shi a mace, yayin da aka gano kuma wasu gawarwaki biyu a wani gida kusa da makarantar. Rahotanni daga yankin Kordofan na Sudan na cewa wani harin jirgi maras matuki ya kashe yara biyu tare da jikkata mutum 12, ya kuma lalata wani ɗakin ajiyar kayayyakin Majalisar Ɗinkin Duniya cike da abincin tallafi. Wata majiya daga ma'aikatar lafiya ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa mummunan harin ya shafi wata makaranta a birnin El Rahad a jihar arewacin Kordofan, kuma ana ɗaura alhakin harin kan ƙungiyar RSF. Ɗakin ajiyar kayayyakin da jirgi mara matuƙin na biyu ya kai wa hari na yankin Kadugli, babban birnin kudancin Kordofan da ke fama da fari. Ƙungiyar RSF ta ɗaura alhakin harin kan sojojin Sudan, sai dai wata majiya daga Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu ba a san wani ɓangare ne ke da alhaki ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
To haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi watsi da zarge-zargen da ake yi ta wato akan cewa tana ba da kuɗaɗe ko samar da makamai da kayan aikin soji ga dakarun RSF na ƙasar Sudan. A cikin wata sanarwa, haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta musanta ba da duk wani makami da albursai da jiragen sama marasa matuƙa da motoci ga mayaƙan RSF. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Sanarwar na zuwa ne bayan rahotannin da ke zargin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa 'yan tawayen RSF da kuɗaɗe da horon soji da kayan aiki. Sai dai Daular Larabawan ta sha musanta hakan ke yi a Sudan ko akan munanan abubuwan da ke faruwa. Yaƙin basasa da ya ɓarke a Sudan ne a watan Afrilun shekarar 2023, yaƙin da ya fara da kokowar karɓe ikon ƙasar tsakanin sojin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan kuma madugun 'yan tawaye Muhammad Hamdan Dagalo da ake kira Hemeti. Ƙasashe da dama sun yi ƙoƙarin shiga tsakani kamar Amurka, wadda ta jagoranci zaman sulhu a birnin Jidda na ƙasar Saudiya, da kuma ƙoƙarin da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi. To amma kawo yanzu lamarin ya ci tura, an gagara cin matsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji kuwa sun ce yaƙin ya janyo aikin jin kai mafi muni a duniya. An kashe dubun dubatar farar hula, inda wasu ke cewa aƙalla mutum 150,000 ne suka mutu, wasu miliyan 14 sun rasa mahallansu a cikin Sudan da kuma ƙasashe makwabta.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To a Najeriya, 'yan majalisar wakilan Amurka na jam'iyyar Republican su gabatar da wani ƙudurin wato da ya nemi Amurka ta ƙara ɗaukar matakai kan abin da suka kira musgunawa cin zarafin da ake yi kan addini a Najeriya. A cikin ƙudurin, 'yan majalisar ta Amurka sun nemi a ayyana wasu ƙungiyoyi a Najeriya a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci da kuma a hana wasu manyan jami'an ƙasar izinin shiga Amurka. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A cikin wannan kuduri, 'yan majalisar na Amurka na son ganin sakataren ƙasar ya amince da saka duk wata ƙungiyar Fulani makiyaya 'yan sa kai a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Daga cikin jerin ƙungiyoyin da akwai ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Macban da kuma ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore. Alhaji Bello Abdullahi Bidoji shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore a Najeriya.
Kaga ƙungiyoyin nan a Najeriya muke, ba a Amurka ba. Duk wani wanda yake zaune a Najeriya ya san ƙungiyoyin Fulani mafi yawa suna ƙoƙari ne domin kare muradun Fulani, ba wai don tsokalo wani a harkan ta'addanci da sauransu ba. Miyetti Allah Kautal Hore wanda nake shugabanta, kowa ya san ƙoƙarin da muke yi domin wanzar da zaman lafiya. Ba ƙungiyar ta'addanci ba ne, membobinmu na ƙungiya babu ɗan ta'adda a ciki. Muna harkoki ne don taimakawa Fulani wayar da kawunansu yadda za su zauna lafiya da sauran al'umma, wayar da kawunansu yadda za a yi harkan tattalin arzikinsu ya ci gaba. Suna da wani abun su na tunani can nasu, mu kan ba ma cikin ta'addanci. Ni da nake shugabantar wannan ƙungiya karra, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
Yaya kuka ji da aka zanyo sunan ƙungiyar ku daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci?
Bare ba mu mamaki ba, domin karara irin ƙiyayyen da aka yi wa Fulani a Najeriya a yanzu, duk abin da aka ce da cewa wani mai taimakawa ba Fulata ne, abin da za a iya lakaɗa masa, duk bare ba ni mamaki ba. Ai farfaganda ne.
Amma wane mataki za ku ɗauka kan wannan lamari?
Ƙungiyoyinmu ba 'yan ta'adda ba ne. In akwai 'yan da suka samu ƙungiyoyinmu 'yan ta'adda ne, su fito su gaya wa duniya.
Daga ɓangaren ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Macban, wacce ita ma na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ake shirin saka sunanta a cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Baba Usman Garma shine shugaban ƙungiyar, na cewa.
A gaskiya labarin ya zo mana a zata kuma ya daga mana hankali sosai, don bisa ga wancan report da ya fito na baya, mun zauna da hukumomin su Amerika, mun yi su bayanai gamsassu, har ma da report mun babba su wanda yake nuna mu kanmu a matsayinmu na ƙungiya da kuma membobi da muke wakilta ba mu tsira da aika-aika na ta'addanci da sace-sace da ake yi ba. Samu cikin wannan jerin kuskure ne. Mun yi dai abubuwa da dama wanda muke ganin kamar an fahimce mu, sai gashi kuma Muka sake ganin kuma wani bayani kamar haka ya fito.
Idan kuskure ne, akwai wasu matakai da kuke son ku ɗauka domin ganin cewa Amurka ta gyara nan kuskure?
Ai matakan ba su wuce su hukumomi na tarayya, gwamnatin Najeriya kenan a taƙaice. Dole akwai haƙƙi, akwai nauyi a wuyansu su tuntuɓi hukumomi na Amerika don a samu kyakkyawan fahimta kan al'amarin. Ina amfani da wannan dama don in kira ofishin ke mai bawa shugaban ƙasa shawara, wato Malam Nuhu Ribadu musamman, da kuma ke mai alfarma Sarkin Musulmi a matsayinsa na shugaba na Supreme Council of Islamic Affairs. Lalle ya kamata su ɗauki wannan abun da mahimmanci kuma a zauna a tattauna wannan al'amarin.
Haka zalika, ƙudurin 'yan majalisar ta Amurka ya nemi da a haramta ma wasu manyan jami'an Najeriya izinin shiga Amurka da kuma kama dukkan wata kadara da suke da ita a Amurka, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a lokacin mulkin shi ne aka soma gudanar da shari'ar musulunci a jihar ta Kano. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To tsohon ministan sufuri a Najeriya Rotimi Amaechi kuma jigo a jam'iyyar ADC ya ce jam'iyyarsa za ta fuskanci ƙalubale wajen samun goyon bayan kudancin ƙasar idan ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewa a zaɓe mai zuwa. Amaechi ya bayyana haka ne a Kano, inda ya ce duk da kasancewar zai mara wa duk wanda ya lashe zaɓen fidda gwani, wato zai mara masa baya, ya kamata jam'iyyar ta yi la'akari da ƙwarewa da shekaru da kuma tsarin rabon mulki da jam'iyyu ke yi. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Rotimi Amaechi ya bayyana cewa martaba tsarin karɓa-karɓa tsakanin arewacin Najeriya da kudu zai taimaka wajen ƙara karɓuwar jam'iyyar ta ADC, inda ya ce tsaye da ɗan takara daga arewa a lokacin da wasu a kudu ke ganin mulki ya kamata ya ci gaba da kasancewa a yankin zai iya ragewa jam'iyyar ta ADC ƙarfi.
But then I also advise ADC that they should look around and look for the best material.
Amma kuma na baiwa 'yan ADC shawara cewa ya kamata su duba su nemo ɗan takarar da zai gamsar da 'yan Najeriya, wanda zai kyautata al'amura. Saboda akwai abubuwa uku da ya kamata a duba. Na farko dai shine kwarewa, na biyu shekarun mutum, na uku kuma wanda shine abu na ƙarshe, mutunta tsarin da aka yi na cewa idan Arewa sun yi mulki sai su miƙa wa kudu, idan sun gama su miƙa wa Arewa. Saboda yin hakan ne zai sauƙaƙa mana aikin mu 'yan kudu na tallata ɗan takara.
We are going to compete because the North has said finish your listening.
Tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin ya kuma bayyana kaduwarsa da rashin jin daɗinsa bisa soke ziyarar da ya shirya kaiwa jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke Kano, lamarin da ya ce ƙoƙari ne na hana masu hamayya yin wani kataɓus. Har ma ya yi zargin cewa an jefa al'umma cikin yunwa da talauci, inda ake tsoratar da wasu mutane don su goyi bayan jam'iyya mai mulki.
So the government is jittery, the actions they are taking.
Abubuwan da suke yi sun nuna mana cewa suna cikin tashin hankali. Suna kama 'yan siyasa masu adawa da su. Ba a bari a gudanar da tarurrukan siyasa. Suna haifar da rudani a sassan Najeriya. Amma kowa ya natsu ya mai da hankali. Idan aka kasa mai da hankali, to fa za a faɗi zaɓe.
If you lose focus, then you lose the election.
Rotimi Amaechi ya jaddada cewa zai yi takarar neman shugabancin Najeriya, to sai dai ya tabbatar da cewa zai marawa duk wanda ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta ADC baya ba tare da la'akari da yankin da ya fito ba. Kalaman nasa na zuwa ne bayan rahotannin da suka ambato wasu jigajigan jam'iyyar ta ADC na cewa jam'iyyar bata ware tikitin shugaban ƙasa ga wani yanki ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 9 saura kusan kwata ne a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kusan kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu da bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je Ghana, inda shugaban majalisar dokokin ƙasar Alban Sumana Bagbin ya amince da sake gabatar da kudirin dokar haramta luwaɗi da maɗigo da dangoginsu ga majalisar dokokin ƙasar domin tantancewa. Ƙudurin, wanda aka fi sani da dokar hakkin jima'i da kare iyali ta shekarar 2025, ya tanadi hukuncin ɗaurin shekaru 3 ga mutanen da suka bayyana a matsayin 'yan luwaɗi da maɗigo da kuma hukunci mai tsauri na shekaru 5 zuwa 10 ga masu tallata waɗannan ɗabi'u Da ma masu ba da kariya.